Jam'iyyar PDP da jam'iyyar ADC za su haɗa hannu wurin kada Bola Ahmed Tinubu a 2027. Labari da muke samu yanzu shine jam'iyyar PDP sun yadda za su yi alliance da jam'iyyar ADC wurin kada Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya ce maka Bola Ahmed Tinubu zai ci zaɓe, to bai san shirin da ake na kada Bola Ahmed Tinubu a 2027. Kar ka yadda a sa maka tunani cewa Bola Ahmed Tinubu tunda yana da governors zai iya cin zaɓe, kar ka yarda da wannan tunanin. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta riga da ta sani cewa ta yi losing ɗin support na mutane, wato mutane ba sa son gwamnatinsu. To sai suka yi amfani da wani dabara. Dabaran shine kowane gwamna da ya koma jam'iyyar APC za a ba shi 240 billion, senator za a ba shi 1 billion, ɗan majalisar tarayya 500 million. Saboda idan gwamnoni sun koma jam'iyyar APC, mutane za su ga cewa ai kafin a zo zaɓe ma ga wanda zai ci zaɓe. Saboda ko da ya ci zaɓe, ko da an murɗa zaɓe, sai su ga cewa ai already ai yana da gwamnoni kusan 30, ya za a ce ba zai ci zaɓe ba? To ba haka abun yake ba. Last election, zaɓen da ya gabata na 2023 election, idan kuka iya tunawa, Okowa, mataimakin Atiku Abubakar, ɗan Delta State ne, amma bai iya cin zaɓen shi ba a matsayin shi na governor, current governor a wannan lokacin, sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa. Peter Obi ya kada shi a state ɗin shi. The whole yankin South South gaba ɗaya, idan Atiku Abubakar ya ɗauki Peter Obi, zai iya cin the whole Rivers State, Bayelsa, Delta State, Cross River, Edo, duk Peter Obi zai iya kawo wannan wuraren. Zai iya kawo yankin shi na South East, zai iya kawo South South. Mutanensu su ba jam'iyya suke bi ba, mutanen yankin ba jam'iyya suke bi ba, a'a, su wanda suke so suke bi. Don haka Peter Obi zai iya delivering ɗin wannan yankin da shi da Amaechi. So ku duba ku gani, last election Bola Ahmed Tinubu bai ci Lagos ba, bai ci Osun ba. Lagos inda yake zama, Osun garin kakan shi, bai ci ba. So idan ADC ta yi alliance da jam'iyyar PDP, kamar yadda Sule Lamido ya faɗi a jiya, ya ce suna shirin yin alliance da jam'iyyar ADC, bai faɗi jam'iyyar ba, amma na san jam'iyyar ADC ne. Ya ce za su yi alliance saboda su kada wannan gwamnatin APC. To wannan is a welcome development, mun ji daɗin wannan labarin, labari ne mai daɗi, saboda dole kafin ka ci zaɓe sai ka haɗa kai da mutane da yawa, sai ka yi merger, sai ka yi alliance kafin ka ci zaɓe. In ka ce za ka ci zaɓe kai ɗaya, ba zai yiwu ba. Ko da ka ci, idan ba ku da yawa ba za a ba ku ba, saboda me? Za a muku barazana. Amma in kuna da yawa ba za a muku barazana ba. Shi ne maganan gaskiya kenan. So abin da yake faruwa kenan a 2027 election, akwai alliance tsakanin PDP da ADC wurin kada Bola Ahmed Tinubu. Shi Bola Ahmed Tinubu ya gane cewa bai da support na mutanen North, especially mutanen from North West da kuma North East, mutanen arewa maso yamma da arewa maso gabar, mutanen ba sa yin shi. Shi ya sa ma suka yi amfani da wai counter measures plan, cewa 2027 election mutanen Bola Ahmed Tinubu sun yi wani shiri wai counter measure plan, yadda suka shirya, wanda ya shirya Femi Gbajabiamila da Uzodinma na Imo State, Chief of Staff na Tinubu Femi Gbajabiamila, da kuma Faleke da kuma Bashiru Ajimobi. Wayannan su suka shirya wannan. Wai focus ɗinsu a 2027 shine yadda za su samu South East, South South da kuma South West, sai kuma North Central. North Central ɗin ma suna son ƙuri'a daga Plateau, Benue, sai kuma Abuja, sai Taraba State. Wato suna irin wannan yankin Middle Belt, ko da ba a North Central suke ba. Wato wai inda Christian Arewa suka fi yawa, shi ake kiran gun Middle Belt. Suka ce wannan ƙuri'an da za su samu daga North, South South, South East da kuma South West da kuma North Central zai yi neutralize ɗin ƙuri'an da za su samu daga North.
kamar yadda na karanta a Sunday Punch na ranar Lahadin nan da ya wuce. To kuma already last election Atiku ya samu ƙuri'a miliyan 5 da dubu ɗari biyu da wani abu a yanki Kaduna, Kebbi, Katsina, Sokoto. Ya samu wannan ƙuri'a da Bauchi da Gombe da Yobe State. State guda bakwai ya samu wannan ƙuri'a. Inda ya samu state Kaduna, Katsina, Kebbi, sai Sokoto, sai kuma Bauchi, Gombe, sai kuma Yobe State. Gombe sun fi bashi highest vote. Sai Kaduna, Kaduna ya samu kusan 500 something ya samu. Daga Kaduna sai Gombe, inda Atiku ya fi samun vote. To yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu ya losing support na North. Amma last election ya samu miliyan 5 da dubu ɗari uku da wani abu a yankin nan na arewacin Najeriya shi ma. To yana tunanin cewa wannan ƙuri'an shi na last election zai je wa Atiku Abubakar ne wannan karon. To shi kuma sai ya dawo ya focusing a kudancin Najeriya, yana so ya polarizing sectionalism. Yanzu in ka duba siyasan Bola Ahmed Tinubu, yana sa siyasan ɓangaranci ne, saboda yana so 'yan kudu su yi believing da shi, wai yaƙi ko kuma siyasan ya koma tsakanin 'yan kudu ne da arewa. You understand? Yana so ya sa abun ya koma haka. Kuma ba zai yi ba, saboda mutane sun gane cewa ka yi failing. Ka yi failing a security, babu healthcare service, ga yunwa, ga shi non-challenge attitude naka, ga kuma more tax da ka sa wa mutane na 2026. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a 2027, Allah ba Atiku Abubakar sa'a, amin summa amin.